Shi yasa wancan darasi muke cewa dole sai ka yi tsari ma wayarka na musamman a watan Ramadan. Sai ya zama kana da tsari. Ana Ramadan, ba wani aiki na alkhairi za ka saurara ko ka kalla ba, kawai ka ɓata lokacinka a sauraro ko buɗe-buɗen shafuffukan da ba su da amfani. To a Ramadan ya kamata a ce ka samar da tsari na kauce ma irin waɗannan ababa. Na kauce ma irin waɗannan ababa. Dole ya zama kana da tsari. Wannan waya da take hannunka ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. Duk lokacin da ka sarrafa ta, duk lokacin da ka sarrafa ta a wajen abin da ya dace, Allah zai tambaye ka. Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Shi yasa ana magana na yara da suke baɗala a harkan TikTok da social media da sauransu. Nake cewa abin da da yawan mutane ba su ankara ba, kaga waɗannan yara da suke waɗannan munanan ɓarna a cikin al'umma, kaso kaɗan suka bayar, manyan maɓarnatan su ne wadda suke following shafin waɗannan yara. Yes. Ya kamata duk wadda aka kama yana following wani maɓarnaci, to amma hukunci shi ma maɓarnaci ne. Idan ba a bibiyan shafuffukansu, za su yi wannan abu? Ba za su yi ba. So abu ya yaɗu a cikin al'umma, su suke bi anguwa anguwa, ina jama'a ne suke kallo. Jama'a ne suke taimaka musu. Saboda ka yarinya ita kaɗai tana da followers dubbai, a cikin dubban waɗanda suke bibiyanta nan, kaso 9 cikin 10 duk musulmai ne. Kuma don rashin kunya daga cikinsu wani ya zo kuma wai yana zaginta ko yana zaginsa. Ba ku ne kuke taimaka musu ba? Ku kuke taimaka musu. Wanda ya following shafin wani ya taimaka mishi akan abin da yake ko bai taimaka mishi ba? Ya taimaka mishi. Wanda ya yi liking ko ya yi sharing abin da wani yake yi a shafinsa, ya taimaka ma abin da yake yi ko bai taimaka musu ba? Ya taimaka musu. So kar ka ɗauka kai don baka yi baɗalar ba, ai abubuwa biyu annabi ya faɗa. Man lam yada qawla zur, sai ce wal amala bihi wal jahal. Saboda haka idan zai yi barnansa a social media ko za ta yi barnanta a social media, to fa kar ka ɗauka don baka yi ba, amma ka yi following wannan pejin ko ka yi sharing ko ka yi liking na wannan abun da yake yi ko take yi, to ka sani ka shiga cikin wannan magana. Ka shiga. Saboda haka lokacin da musulmi ya ɗauki azumi, ya natsu, ya yi abin da ya dace. Domin wataƙila wannan ita ce damarka ta ƙarshe a rayuwa. Wataƙila ita ce damarka ta ƙarshe a rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu dinga kyautata sallolinmu. Ya ce mu dinga yin sallah irin sallar mai ban kwana. Waɗannan salloli biyar da muke yi, akwai sallar da daga ran da ka sallame, to ita ce sallar ƙarshen. Wannan masallaci da kake gani, akwai fitan da in ka fita, to ka fita kenan. Shagonka, akwai fitan da za ka kule shagon, wannan fitan fitan ƙarshe kenan. Idan kai lecturer ne, akwai fitan da za ka yi a ajinka. Akwai lectures da za ka yi na ƙarshe na ƙarshe. Daga inda ka fita a jami'a, daga inda ka fita daga wannan ajin, to kuma ka fita kenan, ka fita kenan. Akwai fitan ƙarshe a ofis ɗinka. Ran da ka sa ƙafa ka fita, to ka fita kenan. To dole musulmi ya dinga lura da duk aikin da zai yi, saboda kar ya zama wannan aikin shine aikin ƙarshe. Kenan kaga idan aikin alkhairi ne, za ka tsaya ka natsu ka kyautata shi. Me yasa? Saboda ta iya yiwuwa shine aikinka na ƙarshe. Shine aikinka na ƙarshe. Shekaru nawa Malam Ja'far Mahmud ya ɗauka yana tafsirin Alƙur'ani?
Amma akwai tafsirin da ya zauna shine tafsirin ƙarshe. Malam Albani shekaru nawa ya ɗauka yana darussa, akwai darasin da ya wannan darasin yana tashi shine darasin ƙarshe. Haka ne ko ba haka ba ne? To kullum abin da kake yi ka kyautata shi iyakar kyautatawa, domin baka san ko shine na ƙarshe. Baka san ko shine na ƙarshe ba. Duk lokacin da zaka yi aikin alkhairi, ka kyautata niyya, ka saka ikhlasi, kuma ka yi abun iya yadda iya ƙarfinka wajen kyautata shi, wajen koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ta iya yiwa wannan ita ce damarka ta ƙarshe. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya mai da hankali kansa a watan Ramadan shine roƙon Allah. Roƙon Allah, addu'a, addu'a, addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abin da yafi daraja a gun Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu da zaka yi tsakaninka da Allah wadda wannan abun shine mafi kima a gun Allah kamar roƙon Allah. Domin duk lokacin da mutum ya duƙufa wajen roƙon Allah, to kusan ya cika dukkan abin da ake buƙata na ba da haƙƙi ma Allah. Lokacin da ka duƙufa wajen roƙon Allah, ka miƙa wuya, ka yadda kai kashashe ne, yanzu kana roƙon isasshe. Eh, yanzu ka nuna baka isa ba, baka isu ba, yanzu kana roƙon isasshe. A addu'ar za ka roƙe shi da sunayensa da sifofinsa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Kaga ai ka miƙa wuya, ka yarda shi ne Ubangiji, yanzu kai ne bawa. Annabi ya ce ba wani abu da bawa zai shiga mafi karamci a gun Allah kamar roƙon Allah. To watan Ramadan dama lokacin addu'a ne. Lokacin addu'a ne. Watan Ramadan duk motsi, duk motsi ka shigar da addu'a. Duk motsi ka shigar da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani kan abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. Za ka yi addu'a wani abu ya faru, irin halin da muke ciki a ƙasan nan, ba gashi muna cikinsa ba. Annabi ya ce yanzu addu'a za ta ɗaga shi. Wa min malam yanzil, abunda bai sauka ba ma, don Annabi ya ce la yaruddul qadar, wa fi riwaya qada, illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddara kamar addu'a. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce bala'i yakan sauko, wa innal bala'a la yanzil fa yatalaqahu du'a. Annabi ya ce bala'i yakan sauko, zai yi kan bawa ko al'umma, fa yatalaqahu du'a, sai addu'a ta je ta tare shi. Fa ya'talijani ila yawmil qiyama. Annabi ya ce haka da su yi ta bugawa, bala'in ya biyo ta nan, addu'a ya tare. Kai kana can kana bacci, baka san ana ta aiki ba. Ya biyo ta nan a tare, ya biyo ta nan a tare, wallahi har ka bar duniya baka san me yake faruwa ba.